Laure yanzu ba ta nan, abin duniya duka ya dame ni. Ta ce mamma ko gare ni, yanzu na canza hali na Laure. Assalamu alaikum abokai, yau ciki ya zan ba ku kuje ni. Laura ta tafi ta bar ni, ta sa zuciya kullum aiki ni. Ta ce kirkin da nake wa abinci ya sa tilas ta sake ni. Laura na daina, na tuba, ki dawo kar kowa ya guje ni.
Kai, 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 me yake faruwa haka? Menene haka? Kai, kai, ba ku bari ba. Me yake faruwa?
Wai zuwa te yarinyar nan na gansu da Aminu?
Ina jin ki, me yake faruwa?
Wai nan kawai mun dawo daga dandali, yarinyar nan wai ni take tambaya akan Aminu. Na tambaye ta, ta ce in je in neme shi, kuma sa'an nan yanzu kawai ta ce mun wai daga dandali take nema na, kuma kawai sai ta cakume ni da faɗa.
Wai wani Aminu ne?
Aminu mana, wanda ya zo daga birni. Sanhi take yi, ni ma kuma sanhi nake yi.
San shi kike yi?
Shi Aminu?
Eh.
Ta ce kirkin da nake wa abinci ya sa tilas
Baro gida mu taho mu samu wuri sai mu zauna kora maka abin da zan kora maka. Eh, saboda ba na so san me ake, a san ma me muke nake gaya maka. Yawwa, ka gani yanzu muka zo kamar wannan gurin ma ya wadatar. Eh, kamar wannan gurin ya yi. Yawwa, don haka a nan zan gaya maka duk abin da zan haka na ce ka zo nan za mu tattauna da kai. Na janyo ka daga can muka taho nan saboda ba na son kowa ya sani. Na ga ka haɗa kai da wannan bakon da ya shigo garin. To ina so ka fahimci wani abu guda ɗaya. Muddin ka ce za ka haɗa kai da wannan bakon, to billahi lazi ba ci gaba kuke neman ku samu wa ƙauyen nan ba, ni kake neman ka tona wa asiri domin ka ganni a rana. Ka kiyaye, ban yadda ba, ban yadda ba. Duk wannan wani shirye-shiryen ku kawo ci gaba ko menene, to ba na so. Ni in kuma kana da abin da zaka ce, to sai na ji.
Allah ya taimake ka. Ba wai mun haɗa kai da shi ba ne don mu cutar da wannan ƙauye. Na je birni, na ga yadda mutane suke mu'amala ta wayewa, na yi ilimi, na waye.
Speak loud.
Shi yasa ka ga na zo mun haɗa kai da shi ne don mu kawo ƙauyen nan ci gaba. Ba wai don mu cutar da ƙauyen nan ba. Saboda za ka ga abubuwa da yawa suna faruwa a birni amma bai zo mana ƙauyen nan ba. To me yasa? Muna da ƙarancin wayewa ne da ilimi. Shi yasa muka haɗa kai da shi don mu kawo ƙauyen nan ci gaba.
To ba na buƙata. Eh, ba na buƙata. Ka kiyaye dai, na gaya maka. Dan abin da ka ga ana yi shi za ka yi kawai, ka sa ido kawai, naka ido ne. Eh, yawwa. Abin da ya sa kenan na ce ka zo nan in zo in gaya maka, ya san na janyo ka daga can muka taho nan. Eh, za ka iya tafiya. Yawwa, baka ji ba? Zo mana. Za ka je can ka abin nan can da muka yi zancen wani masara. Ka san yanzu lokacin sare amfani ne. Mun yi zancen masara, za ka karɓo min shi buhu guda. Eh, za a kawo min shi, ba a wasa. Eh, ba a wasa da wannan harkar. Ai sauri a kawo shi. Madalla. Eh.